Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. Ga labaran duniyar. Ambaliyar ruwa da aka fuskanta a Libya ta kashe sama da mutum 6,000, sannan ana neman wasu 10,000 da ba a tabbatar da ko ruwa ne ya tafi da su cikin tekun Mediterranean ko kuma suna ƙarƙashin ɓaraguzan gidajen da suka ruguje ba, hukumomi suka ce a ranar Laraba. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar da ke bibiyar al'amuran mutane da suka rasa muhallansu a duniya, IMO, ta ce ambaliyar ruwan da ta afka gabashin Libya ta yi sanadiyar raba mutum sama da 30,000 da matsugunansu. Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 30,000 ɗin da lamarin ya tilasta musu barin muhallansu ainihin mazauna birnin Darna ne da kuma wasu dubbai daga sauran yankunan da suka hada da Benghazi. Wani lamari da ya tsananta ambaliyar ruwan da ya biyo bayan wani ruwan sama kamar da bakin kwarya bayan kadawar guguwar Daniel shine fashewar wasu madatsan ruwa biyu da ke saman Darna. Ba a iya tabbatar da alkaliman waɗanda suka mutu a zahiri ba a ƙasar da gwamnatoci biyu masu adawa da juna suke gasar iko da ƙasar tsawon shekaru 10. Wasu jami'ai sun ce ta yiwu alkaliman waɗanda suka mutu ya ninka sau biyu. Dakarun Amurka sun koma yin ayyukansu na yaƙi da 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar, inda suke tura jirage mara matuƙa da sauran jirage daga sansaninsu a ƙasar, in ji shugaban dakarun saman Amurka da na yankin Turai. Tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin bana, dakarun Amurka da aka tura ƙasar, wato aka tura ƙasar su 100,100 sun kasance a cikin sansanoninsu na soji. A makon da ya gabata, hukumomin Pentagon sun ce an kai wasu jami'ai soji da kayayyakin aiki daga sansanonin jiragen saman da ke kusa da Niamey, babban birnin Nijar, zuwa wani sansani da ke Agadas. Ratar kilomita 290 ne tsakanin Niamey da Agadas. Cikin 'yan makonnin da suka gabata, an yi nasarar ci gaba da wasu ayyukan leƙen asiri da ayyukan sa idan a sakamakon tattaunawar Amurka da sojojin juyin mulkin, a cewar Janar James Hecker, wani babban kwamandan sojin saman rundunar Turai da Amurka. Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya shaida wa manema labarai cewa Amurka ta damu da yiwuwar kulla wata dangantakar tsaro tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa. Kirby ya ce Amurka tana nazarin mu'amala tsakanin Moscow da Pyongyang. Ya ce babu wata ƙasa a doron duniya, babu wani mahaluki da ya kamata ya taimaka wa Putin da kisan 'yan Ukraine da basu je basu gani ba. Kuma idan suka ci gaba da abin da ke kama da cinikin makamai tsakaninsu, za su bar mu da zaɓin ɗaukar mataki akan hakan, sannan za mu yi hukuncin da ya dace. A ranar Laraba, shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da takwaran aikinsa na Koriya ta Arewa Kim Jong-un a shahararren filin jiragen sararin samaniyar Rasha, duk da gargaɗin Amurka da Koriya ta Arewa na cinikin makamai tsakanin ƙasashen biyu. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To madalla, a gaida Aisha, an jima kaɗan za ta shigo da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, masana na ci gaba da yin sharhi akan gayyatar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sami zuwa taron kolin ƙungiyar ƙasashe 20 mafiya ƙarfin masana'antu ta duniya, wato G20 kenan, wanda tuni ya halarci taron kuma ya yi kira ga a ƙara ƙasashen Afirka a cikin ƙungiyar. A wani ɓangare kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira da a sanya Najeriya a cikin mambobin ƙungiyar. Ga dai wakiliyarmu Rukayya Basha daga Abuja da rahoto akan haka.
Ƙungiyar mai ɗauke da rukunin mambobi 20 na ƙasashen da suka ci gaba da kuma ƙasashe masu tasowa da ake musu laƙabi da G20. An kafa ƙungiyar ne da zummar shawo kan matsalolin tattalin arziki da mambobin ƙungiyar suka fuskanta a shekarun baya, inda mambobin ƙungiyar da suka hada da ƙasar Amurka da kuma sauran ƙasashen nahiyar Turai, Asiya da kuma Afirka ta Kudu, wanda ita kaɗai ce memba a nahiyar Afirka. Mambobin na G20 sun gudanar da taron su na 18 bana a ƙasar Indiya mai taken ƙasa ɗaya al'umma ɗaya da kuma ci gaba bai ɗaya. A taron nata, ƙungiyar ta gayyaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda baya daga cikin membobin ƙungiyar ta G20, kuma ya samu ganawa da shugabannin ƙasashe da dama, ciki har da shugaban Amurka Joe Biden. Bayan ganawar tasu, fadar White House ta wallafa bayanin shugaba Biden inda aka ji yana jinjina wa shugaban na Najeriya bisa irin jajircewarsa wajen ganin ɗorewar dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Shugaba Biden ya ce Najeriya jagora ce a ɓangaren dimokuraɗiyya a nahiyar. Shugaban na Amurka ya ƙara da cewa Najeriya ce kan gaba a fannin tattalin arziki a nahiyar, ya kuma yi kira da a sanya ta cikin mambobin na G20. Shin ko yaya masana ke ganin gayyatar da aka yi wa Najeriya da kuma yunkurin sanya ta cikin jerin mambobin ƙungiyar G20? Ambasada Dahiru Suleiman tsohon jagora ne na samar da zaman lafiya a ƙasar Sudan. Ya ce wannan gayyata da aka yi wa Najeriya ma an yi jinkiri.
Ni a gani na gayyatar da aka yi wa Najeriya ma an yi jinkiri da yawa. Da ya kamata tuntuni Najeriya ake gayyatar ta taron wannan ƙungiya ta ƙasashen da suka ci gaba da waɗanda suke tasowa. Tinubu ya yi maganganu wanda ni a gani na shugaban ƙasa na Najeriya ya yi abin da ya kamata. Ya ga shugabannin wasu ƙasashe kamar na su Amerika da sauransu, inda suka tattauna abubuwan da suka dami Najeriya da yadda za a taimaki Najeriya.
A kadarta cewa Najeriya ta shiga cikin wannan ƙungiya ta G20, shiganta wannan ƙungiya zai taimaka wa Najeriya ce kaɗai ko kuma su ma waɗannan ƙasashe da suka gayyaci Najeriya su ma za su ci gajiyar shigar Najeriya wannan ƙungiya ta G20?
Eh to, irin wannan abin da Hausa suke cewa shuɗe ne shuɗe ka. Ba za ka je wajen taro irin wannan kai kawai ka je ne a biya maka buƙata ba. A'a, su waɗannan ma suna da abubuwan da suke so a yi musu na biyan buƙata. Don haka an tattauna da abubuwan da za a yi. Ni yadda na sani, wato ƙasashen waje suna ɗarɗar da Najeriya saboda rashin gaskiya, yadda ma in aka sa hannu a takarda ba za a zo a bi shi yadda ya kamata ba. Amma yanzu ni yadda na ga kamun ludayin Tinubu da gaske ke ya.
Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne a jami'ar tarayya da ke Kashere. Ya ce Amurka ta yi la'akari da yanda ƙarfin tattalin arzikin Najeriya yake a nahiyar da kuma sabbin tsare-tsaren da ta zo da shi a fannin ne yasa Amurka take son shigar ta cikin jerin mambobin na G20.
Shugaban ƙasar Amurka, wanda bisa ga ƙarfin tattalin arziki kusan ƙasar da ita ce mafi ƙarfi a duniya, suna la'akari da irin damar da Najeriya take da shi a wajen ta bunƙasa, ta zamanto kuma za ta iya jagoranci daga ƙasashen Afirka gaba ɗaya, lura da ita ce tafi ƙarfi a Afirka. Kuma wani abu na kwanaki-kwanakin nan wanda ya zamanto Najeriya ta ɗanyi ta goma shi a wajen ƙasashen yammacin duniya, wato tsare-tsaren da Najeriya take buɗawa na jari hujja akan tattalin arzikinta a yanzu.
'Yan magana dai na cewa mai kamar zuwa ka aika. Rukayya Basha, muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To madalla, a gaida Rukayya Basha. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 da Tarayyar Turai sun yi tir da abin da suka kira zaɓuka marasa kan gado da aka gudanar a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye, inda suka ce an yi haka ne domin a halasta wa Moscow ikon yankunan da suka karɓe da ƙarfi ba bisa ƙa'ida ba. An gudanar da zaɓuka a Crimea da lardunan Ukraine da ke Donetsk, Luhansk, Zaporizhia da Kherson, inda jam'iyyar shugaba Vladimir Putin United Russia Party ta lashe akalla kaso 70 na zaɓukan da aka gudanar. Ya zuwa yanzu ba a kai ga bayyana cikakken sakamakon zaɓukan ba. A wata sanarwar da aka fitar a ranar Laraba, ministocin sun ce zaɓukan cin zarafi ne ga 'yancin kai da ikon mulkin Ukraine. A ƙarshe, wata kotu ta musamman a Pakistan ta ƙara wa'adin zaman wakafin da aka yanke wa tsohon firaministan, wato Firaminista Imran Khan, da makonni 2 a ranar Laraba, wanda yake da alaƙa da wata ƙarar da aka shigar wacce ke zargin shi da kwarmata wato kwarmatawa al'umma bayanan sirrin diflomasiyyar ƙasar da Amurka. Khan, wanda ya musanta aikata wani laifi, wanda ake gudanar da shari'ar tasa a cikin sirri a gidan gyara hali na Attock a yammacin Islamabad, inda yake tsare tun ranar 5 ga watan Agusta, tun bayan da aka tuhume shi da laifukan cin hanci, kana aka yanke mishi ɗaurin shekaru 3. Wannan sabuwar shari'ar da na da alaƙa da batun wata takarda, wato takarda daga Washington, inda Khan ya ce yana da shaida cewar Amurka ta haɗa baki da sojojin Pakistan mai ƙarfi wajen cire shi daga kan mulki a shekarar da ta gabata ta hanyar amfani da majalisar ƙasar.
A gaida Aisha da ta karanto mana labarai daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu bari mu sake komawa ga rahotanninmu. Babban hafsan rundunar sojan Najeriya, Laftanan Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana a baya-bayan nan cewar rundunar sojin ƙasar ta ɗauki matakin kawo ƙarshen dokar zaman gida dole da haramtaccen ƙungiyar IPOB ta kafa a yankin kudu maso gabashin Najeriya a wani mataki na aikin haɗin gwiwa. Haka zalika, al'ummar yankin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar, ya aiko mana da rahoto akan haka.
Babban hafsan rundunar sojan Najeriya a baya-bayan nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya sanar da cewa matakan da 'yan ƙungiyar nan ta IPOB ke ɗauka na ci gaba da haddasa rudani da tilastawa mutane zaman gida na dole. Rundunar sojan Najeriya dai ta ce wannan ya kawo ƙarshe, kuma ta ce dakarunta sun kawar da batun na zaman gida na dole bisa amfani da wasu dabaru a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Haka kuma rundunar ta ce ta ƙara ƙaimi wajen yakar 'yan ƙungiyar ta IPOB tare da ENS a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Sojojin dai sun ce sun yi amfani da wasu dabaru ne domin kawo ƙarshen tashin hankali a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. 'Yan yankin na kabilar ta Ibo dai na ci gaba da bayyana irin halin da suka shiga sakamakon wannan bayani na rundunar sojan ƙasar. Ga ma abin da suke cewa.
As for me, sit at home is general. It's general, it's news all over the world that it has been cancelled.
Wannan yana cewa ne, sunana Dan Abia, kuma ra'ayina shine game da dokar nan ta zaman gida na dole, zan iya cewa ta zama ruwan dare, wanda a baya aka sanar da dakatar da ita, kuma jama'a na cikin fargaba. To amma wasu na amfani da ranar Litinin kan cewar ba a fita domin bin umarnin ƙungiyar ta IPOB. Mutane dai ba sa fita kuma ba su gudanar da harkokinsu na yau da kullum sakamakon gallabar 'yan bindigar ta IPOB. Muna cikin zulumi, to amma dai tunda mun ji sanarwa daga rundunar sojan ƙasar, za mu samu maslaha. Ga dukkan alamu, idan ka tuna a baya babu kasuwanci kuma babu sufuri, babu tafiye-tafiye, amma dai muna fatar samun sauƙi. Su ma dai sarakunan gargajiya a jihar ta Imo na ci gaba da koka halin da suka shiga, musamman na batun tsaro da tattalin arziki a jihar. Wani basaraken gargajiya, Eze Oho, ya ce.
There is still insecurity, fear everywhere. Nobody moves out freely.
Yana cewa ne akwai matsalolin tsaro a jihar Imo, kuma jama'a ba su iya tafiye-tafiye, suna cikin ɗarɗar, kuma babu wanda ya tsira, kuma babu wanda zai iya tafiya musamman ranar Litinin a cikin kwanciyar hankali a faɗin jihar ta Imo, musamman ƙauyuka. Muna son kowa da kowa ya iya tafiye-tafiye ba tare da tashin hankali ba. Haka kuma abin da ke haddasa rashin tsaro shine rashin aikin yi wanda matasa ke fuskanta. Muna kira ga hukumomi da su ɗauki matakan da suka dace domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a yankin na kabilar ta Ibo. Gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, kan batun na tsaron ya ce.
I cannot now tell you that the seeing is believing. You can see people moving, going about their business.
Yana cewa ne ba zan iya cewa kai tsaye ba mun kawar da matsalar tsaro a faɗin jihar ta Imo. To amma na san cewar mutane suna tafiye-tafiye na cin kasuwanci, Musamman ma a ranar Litinin da Talata, babu wani bambanci. Kuma dokan nan ta zaman gida na dole babu ta a jihar Imo da ma ɗaukacin jihohi biyar na yankin kudu maso gabashin ƙasar. Muna ɗaukar matakan da suka dace, musamman a wasu wurare da babu tsaro. Muna amfani da jami'an tsaro na soji domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro.
Has gone down tremendously.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
Ta gaida Lamido Abubakar Sokoto. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25, 31 da wato a jamhuriyar Nijar kuma za a saurare mu ne a VOA Hausa, wato a tashar mu na VOA, wato kan mita 200.5 zangon FM.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.